Labari ne mai ban mamaki na wata mata wanda za ta ɗebo ruwa a cikin rijiya, yayin da ta zura gugarta sai ta jawo jariri. Ku biyo mu don ku ji yadda aka kaya. Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Ka manta a ringa danna mana like da subscribe. Na gode sosai. A wani yammaci na wata ranar Asabar a tsakar gida, Bilkis tana girki tana kallon cikin wannan tukunya. Jan miya take dafawa mai yawa domin hakan take yi yawanci ranar Asabar. Tana yi tana tuna cewa kai, na ji daɗi ina da juna biyun nan. Bari mijina in ya zo zan gaya masa. Na ga yau ya kamata na gaya masa cewa ina da juna biyu. Tana yin wannan girki tana tunanin yadda rayuwarsu za ta inganta, tana jin daɗi idan suka haifi wannan yarinya ko yaro. Duhun magariba da sauran hasken rana yana shigowa na tsakar gida yayin da take sauri ta gama kan mijinta ya dawo. Kai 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 Bilkisu, wannan kashe ni zaki da wannan abincin haka? Ah, ba kashe ka zan ba. Wannan ai abincin na musamman dama nake yi, ai ka sani. Duk ranar Asabar nakan yi saboda in ajiye mana miyan nan mu ta amfani da ita a ragowar ranakun. Gaskiya ne, amma na ga kina nishaɗi ne fiye da sauran ranakun. Eh, ka san me? Ina da juna biyu. Haba!
Eh,
Alhamdulillah. Kai, alhamdulillah. Wannan rana ka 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 na ji daɗi. Anya abincin nan zai ciyu ma kuwa? A'a a'a, baka isa ba kuma wannan. Sai ka ci wannan abincin. To shikenan, to shikenan mai jego. Mai jego kuma tun yanzu ɗan ciki da bai fi 'yan satuttuka ba, 'yan kaɗan za ka ringa ce min mai jego? Eh to ai ni gani nake ma kamar har an riga an haife sa in Allah ya yarda. To haka dai Bilkis da ita da mijinta suka zauna suna tattaunawa, sannan suna cin abinci yayin da suke murna na wannan sabon haihuwa da za su riska a nan gaba. Washe gari da safe Bilkis tana cikin kicin tana yanke-yanke domin ta yi wa mijinta abin da zai karya da shi a wannan rana. Bilkis ta kasance ta iya girki sosai, kusan ma dai mijinta yana yawan yabon girkinta tare da sauran jama'a. Duk wanda ya ci abincin Bilkis sai kaji ya ce kai Bilkis lallai kin yi abinci. To a daidai wannan lokaci da take yanka wannan abin tana yi tana tunanin juna biyun da take da shi, tana murna sosai. Kwatsam yayin da take wannan yanka sai ta fara jin zafi a cikin cikinta. Sai ta dafa cikin nata. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ciwo take ji sosai, bata san lokacin da ma ta bar wannan yankan ba ma ta yi ƙasa tana jin wannan zafi yana fitowa daga cikin cikinta. Kwata-kwata ta kasa gane wani irin abu ne ta ɗauka ma ko wani abu ta ci ya ɓata mata ciki, amma zafin ya wuce misali. Saboda haka sai ta durƙusa tana ihu tana kiran mijinta. Aminu, Aminu, tana ta kiran Aminu, tana ta kiran Aminu. Lokacin Aminu shi kuma bacci yake yi, ita kuma tana ta ƙwalla masa kira. Ƙarshe dai sai Aminu ya zo ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Wato gaskiya ina da wani mummunan labari da zan ba ku. Ya kai Malam Aminu ko? Wannan juna biyu da matarka take da shi gaskiya ya zube. Ma'ana dai ta samu ɓari kenan. To haka dai wannan likita ya sanar da su abin da ba sa son ji, duk da dai sun taɓa jin hakan. Kasancewar wata rana ma can a shekarun baya lokacin da Bilkis take farko farkon amaryarta ma tana da ciki, ta zo ta ɗauko ruwa, shi kenan sai ta fara jin zafi a daidai wannan lokaci. Shine sanadiyar zubewar cikinta na farko. A daidai wannan lokaci ta jawo shi sosai. Sai kuma wata rana da daddare da ta taɓa tashi lokacin ma tana da ciki, ta ringa jin zafi a cikinta domin wannan ciwon ne ma ya tada ita. A daidai wannan lokaci ta tashi, mijinta yana bacci, tana ta ihu cikinta cikinta. Daidai wannan lokaci cikin nata ya zube. A taƙaice dai wannan abubuwa da suka ringa faruwa sai kasance ya sa mata ƙunci sosai domin ba abin da take so illa ta ga tana da nata yaron. A wannan lokaci sai farin cikinta ya ragu. To gashi nan kuma sai ya kasance yanzu ma cikin nata ya zube. Saboda haka sai ta ringa jin haushi sosai tana yin baƙin ciki. Kuma 'yan uwan mijinta ma sai suka fara maganganu, haba ita wannan dai cikin nata yana ta zubewa, anya ba da gangan take yi ba. Kowa dai yana tofa albarkacin bakinsa, ita dai ƙunci ya ishe ta. Kuma ba 'yan uwan mijinta ba ne kaɗai, a'a, Hadda ma maƙota da sauran jama'a na gari, idan ana zaune sai a ringa cewa, kai, Bilkis ɗin nan fa anya ba zubar da cikin nan take ba, tana fakewa da wai ɓarewa yake yi, irin dai wannan munafurci na mata, sai su ringa tafawa suna munafurci. Bayan faruwar wannan abin sai ga wani shi kuma Zahraddeen da shi da matarsa Salma suna cikin mota za su yi tafiya zuwa ganin 'yan uwansa domin an masa sabon haihuwa yau kwana 3 ma da yin suna na wannan yaro da yake hannun wannan mata tasa. Suna tafiya suna hira suna jin daɗi domin shi aiki ne kawai ya kawo sa inda yake. Saboda haka lokacin da ya samu haihuwa ta farko yana so ya kai wannan yaro can garinsu a ɗan yi murna kowa ya gansa. Don haka ne ma ya tattaro matar tasa gaba ɗaya da sabuwar haihuwar tasa don ya kai shi gida. To sai da hanyar da ya biyo ashe akwai wani ƙaton rami da ya faru bai san da shi ba. An daina ma bin wannan hanyar bai sani ba. Saboda haka motar suna zuwa sai ta rubta a cikin wannan rami. Ta karairaye motar ta rugurguje gaba ɗayansa da shi da matar tasa gaba ɗayansa a cikin wannan rami. Motar ta faɗa a cikin wannan rami yayin da take rugurgujewa. To sai dai jaririn sai ya bar hannun uwarsa sai ya faɗo ya zauna a kan sit, ikon Allah. Wato sai kasance cewa yayin da kowa da kowa ya mutu a cikin wannan mota, wannan yaro shi yana nan a kwance a cikin wannan mota, ba abin da ya faru da wannan yaro. To hanya ce wanda aka daina bi, saboda haka sai zamanto yaron gashi nan babu kowa sai shi. Can sai fara hamma, ya farka daga bacci yana so ya kuka. Can dai da ya gaji sai fara ƙwalla kuka. Inya, inya a tsakiyar wannan hanya a cikin wannan daji. Inya, inya, inya yana ƙwalla kuka. Gaba ɗaya kukansa ake jiyowa daga nesa a cikin wannan daji kasancewar dama babu kowa. Ikon Allah shine sai kasance cewa babu wanda ya biyo hanyar nan, dama ba a bin wannan hanya, shine dalili. To ana cikin wannan hali ne a duniyar aljanu wata aljana ta zo wucewa a saman iska mai suna Shirhiƙina. Sai ta jiyo kukansa sai ta zo tana dubawa ta gani menene yake kuka haka. Can da ta ankaro sai ta ji a lallai tabbas yaro ne yake kuka, gashi nan kowa da kowa ya mutu a cikin wannan mota amma shi kaɗai ne. Sai ta tausaya wannan yaro, ta zo tana ta kallonsa tana tunanin da yadda za ta yi. Can sai ta ga cewa in dai ta bar wannan yaro a cikin wannan wuri to mutuwa zai yi. A don haka sai ta ɗauki wannan yaro sai ta kai shi garinsu na aljanu. Garinsu na aljanu ya kasance wani ɓoyayyen duniya ce ta aljanu wanda babu wanda yake iya ganin ta face in shi aljani ne. Duniyar aljanun ta kasance wata duniya ce ɓacacciya ƙatotuwa wanda mu ba ma ganin su. A cikin wannan duniya akwai aljanu musulmai, akwai aljanu kafirai, sannan ga gidajensu manya-manya masu kyau. Haka zalika ga kasuwanninsu wanda suke ta'ammali da wayannan kasuwanni, sannan suna harkokinsu na yau da kullum. To a cikin wannan yanayi ne a wannan lokaci sai wannan aljana Shirhiƙina ta kawo wannan yaro a cikin wannan duniya har gidansu. Tana zuwa sai 'yan uwanta suka kewaye ta domin sun ganta tare da jariri kuma na mutane. Sai ta ba su labarin wannan jariri, take cewa ta zo wucewa ne sai ta ga wannan jariri shi kaɗai a cikin mota yayin da gaba ɗaya 'yan uwansa, ma'ana iyayensa, suka mutu. Shi ne dalilin da ya sa ma ta ɗauko sa ta kawo sa. Menene shawarar ku? Bayan dogon nazari da 'yan uwan Shirhiƙina suka yi sai suka tabbatar da cewa ya kamata a bar wannan yaro domin ta raine shi. Bai kamata ta mayar da shi ba domin zai iya mutuwa. Shirhiƙina ta ji daɗi sosai ta ce to insha Allahu za ta kula da wannan yaro. Ta yi murna sosai, su ma dangin suka yi murna. To a daidai wannan lokaci ne Shirhiƙina ta ci gaba da renon wannan yaro, sai ta je tana ba shi madara, tana kula da wannan yaron, tana canja masa famfas da sauransu. Yaron sai ya zama ɗan gatan Shirhiƙina, sai zamanto ta riƙe sa tamkar ɗan da ta haifa da cikinta. Saboda haka sai kasance wannan yaro ya fantama sosai a cikin wannan duniya ta aljanu. Yayin da ita kuma Shirhiƙina ba ta gushe ba tana kula da wannan yaro har sai da maƙota da sauran aljanu na wannan duniya suka ringa tsokanar Shirhiƙina cewa ita ce mahaifiyar wannan yaro bil'adama.
Bilkis tana bayan wannan keke napep tana ta murna cewa za ta je wurin ƙawarta wadda suka kwan biyu ba su haɗu ba. Ta ji labarin ƙawarta ta samu haihuwa ne, shine da ta je ta mata barka. Don haka tana tafiya a cikin wannan keke napep tana murna domin za ta je ta yi ziyara ta ƙawarta. Ba ta samu daman zuwa bikin sunan ba, sai ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata dai duk da bata je bikin sunan ba ta je dai ta mata barka bayan an riga an yi sunan. Can ba a jima ba sai ta isa wurin wannan ƙawata ta. Ƙawar nan ta ta yi murna sosai, ta tarbe ta hannu bibbiyu. Ta yi mata lale marhaban, ta yi ta murna, ta ɗauko yarinyar nan ta kawo mata. Ta yi ta murna, ta ce gashi nan ƴarki ce, an sa mata suna Yusra. Ta ce a Yusra, masha Allahu. A nan dai ta ɗauki wannan yarinya tana ta kallon wannan yarinya. Yarinya tana ta bacci amma tana ta kallon ta, tana ta murna, sai ta ji ma tamkar ma ƴarta ce, haka take ji. To haka dai suka zauna a cikin wannan makeken gida suna ta hira, suna jin daɗi, suna kallon wannan yarinya da sauransu. Gida ne rantame mai ƙatoto mai lambu a ciki, ma'ana garden kenan. Akwai inda ake shan iska a cikin wannan garden ɗin. Saboda haka lokacin da suka jima suna hira, sai matar wannan gida ta kawo su cikin wannan gadi, ta shimfiɗa musu tabarma domin su zauna su sha iska suna hira. To a daidai wannan lokaci ne sai Bilkis ta ce ta mai da wannan jaririya domin iska yayi yawa. To da ta tafi tana mai da wannan jaririya, ita kuma sai ta zauna ta ɗan tagumi domin a daidai wannan lokaci ta fara jin wato wannan ƙunci da take da na rashin nata haihuwan. Saboda haka sai ta zauna a nan tana tagumi cikin ƙunci kafin matar wannan gida ta dawo. Ta zauna ta lanƙwashe ƙafafunta tana tagumi tana ƙunci yayin da take tuna abubuwan da suka faru da ita na zubewar ciki nata. Yayin da Bilkis take zaune a cikin wannan lambu wato garden tana wannan tunani na ƙunci da sauransu, sai ta ɗaga hannayenta a daidai wannan lokaci tana addu'a, ya Allah ka yaye min wannan matsala tawa. To a daidai wannan lokaci ita Shirƙina kuma tana cikin wannan lambu ta zo wucewa, sai ta ji tana wannan addu'o'i na rashin haihuwa da zubewar yaranta da sauransu. Sai ta zauna a kusa da ita tana jin wannan maganganu nata, domin ita ba ta ganin Shirƙinatu, kasancewar Shirƙinatu ai aljana ce. To Allah maji roƙon ba sai kasance Shirƙina tana wannan wuri yayin da wannan take addu'a. Saboda haka sai Shirƙina ta tausaya wa wannan mata sosai da sosai. Saboda haka sai ta yanke shawara in Allah ya yarda za ta taimaka wannan mata. A don haka ne ma bacin ta gama jin duka wayannan buƙatu da Shirƙina ta faɗa a cikin addu'o'inta, sai ta ce to lallai tabbas za ta taimaka mata. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba sai Shirƙina ta ruga da gudu a cikin duniyarsu ta aljanu, tana gudu tana gudu. Wato duniya ce ɓatacciya nake gaya muku. Tsaban sauri irin na aljanu sai ya kasance cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suna iya tafiya mai mugun tsawo. A da haka ne sai Shirƙina nan da nan ta isa cikin wannan duniya tasu ta aljanu. Da isarta ba ta yi wata wata ba sai ta je ta samu 'yan uwanta gaba ɗaya ta tara su, ta ɗauki wannan yaro ta nuna musu cewa tana so ta kai sa wa wannan mata Bilkis, tana so ta bata wannan yaro a matsayin kyauta. Sai wannan 'yan uwa nata suka ce babu matsala, sun amince. Sai kuma ta gaya musu yadda za ta yi ta kai wa Bilkis wannan yaro, domin a cikin gidan su Bilkis akwai rijiya. Sai ta ce cewa za ta yi amfani da hanyoyin ruwa da suke ƙarƙashin ƙasa wanda suka haɗa kogi da kuma rijiyoyi. Don haka sai ta ɗauki wannan yaro ta ɓace da shi a cikin wannan duniya domin za ta kai sa duniya dai ta bil'adama. To lokacin da ta shiga cikin wannan yanayi sai ta zo bakin wani ƙaton ruwa. Ta cikin wannan ruwa take so ta shiga cikin ƙarƙashin ƙasa cikin kogo-kogo na cikin wannan ruwa har ya ɓulla da ita cikin rijiyar asalin wannan gida. Saboda haka sai ta zo ta shiga cikin wannan ruwa tare da wannan yaro. Amma da yake ta aljana ce, sai ta lulluɓe wannan yaro a cikin wani labule na aljanu ta yadda ba zai iya shaƙar wannan ruwa ba, ma'ana har ya cutar da shi. To haka dai Shirhiƙina ta ringa bi a cikin hanyoyin ruwa da ke ƙarƙashin wannan wuri, tana ɓulla ta shiga ta cikin manya-manyan kwalbati, haka haka tana ɓulla tana ɓulla tana ɓulla har ƙarshe dai ta iso cikin wannan rijiya da ke cikin gidansu Bilkis kenan.
To da yake su aljanu ɗan mitsitsin wuri, ma'ana ɗan wuri ɗan ƙarami kamar kogo ko kuma ɗan ƙaramin rami, a wurin su ƙatoton rami ne, domin su a duniyar su suna ganin shi da faɗi. Saboda haka sai zamanto wannan rijiya ya faɗaɗa a wurin ta, ma'ana ba ta ganin shi a matsayin tsukakken ƙaramin wuri. A don haka sai ta tsaya a cikin wannan rijiya tana jiran Bilkis. A daidai wannan lokaci kuma da safe ne, bacin mijin Bilkis ya fita aiki, sai ya kasance ta ɗauko mofa tana mopping ɗin falo ɗinta, tana aiki a cikin wannan yanayi nata na ƙunci dai da ta saba. Tana yi, tana yi, tana yi har ta gama wannan share-share da mopping, sai ta shiga cikin kicin ta ɗauko bokiti. A daidai wannan lokaci ma ƙunci take ji, domin gaba ɗaya abin nan ya dame ta sosai, ba ta wani walwala kasancewar wayannan abubuwa da suka faru da ita a baya. Saboda haka sai ta ɗauko bokiti ta nufo tsakar gida domin ta zo ta ɗebo ruwa. Ita kuma a daidai wannan lokaci Shirhiƙina tana ƙarƙashin wannan rijiya tana jira. A daidai wannan lokaci sai Bilkis ta zuro da gugarta. Lokacin da Shirhiƙina ta ɗaga kai ta fuskanci cewa eh, lallai Bilkis ce ta zuro da wannan guga domin ta ɗebi wannan ruwa, sai ta tsaya tana ta tunanin yadda za ta yi ta sa wannan yaro a ciki ba tare da ya ji ciwo ba. Can sai ta gano cewa eh, za ta iya saka shi kansa ta sama ta yadda ba zai iya shan wannan ruwa ba ko kuma ya ji ciwo kafin a jawo shi. Saboda haka sai ta kama wannan guga, ma'ana ta sa hannunta ta riƙe wannan guga domin ta daidaita da wannan guga, sai ta saka wannan yaro a ciki ba tare da wannan yaro ya shaƙi wannan ruwa ba. Tana yi tana ɗaga kai tana kallon Bilkis, yayin da Bilkis ita kuma take ƙoƙarin zuro da abin domin ya samu ruwa sosai. Bayan kyakkyawan nazari da dabara, kasancewa ita gugar lokacin da ta zuro da wannan guga, sai Shirhiƙina ta ɗan zuba ruwa bai fi rabi ba na wannan guga domin kada wannan yaro ya zamanto ya shaƙi wannan ruwa. Saboda haka sai da ta tabbatar cewa ta daidaita komai da komai, sannan ta saka yaron kansa ya zuro sosai bai lime a cikin wannan ruwa ba, yadda dai ba zai taɓa iya jin ciwo ba. Sai ta ringa saka hannu tana daddafe wannan yaron yayin da wannan Bilkis take jawo wannan ruwa, ita kuma tana daddafe wannan yaro domin kan kai ya buge ko kuma dai ya ji ciwo. Ƙarshe dai sai Bilkis ta jawo wannan ruwa, tana jawowa sai ta ga jariri. Ikon Allah! Ta ji tsoro sosai a wannan lokaci. Lokacin da ta jawo wannan ruwa sai ta ga jariri ne a ciki. Kanta gaba ɗaya bai ɗauka ba, gaba ɗaya ta ji tsoro sosai, ta razana sosai a wannan lokaci. Domin a daidai wannan lokaci abin da ta fara tunani ko dai mafarki take yi, don haka sai ta fara marin kanta, tana marin kanta wai don ta farka daga bacci. Amma ina, sai ta ga cewa lallai haƙiƙa da gaske ne, abin ya razana da ita sosai. Tana ta ƙoƙarin ma ta yi ihu, amma da sai ta dake bata ihun ba, tana ita ba ta so ta cika wannan yaro ya zamanto ya faɗa a cikin wannan rijiya. Saboda haka sai ta ɗauki wannan yaro. Da ta ɗauki wannan yaro tana da jin tsoro dai, tana jin tsoro a haka dai har wannan tsoro ya fara dawowa murna sannu sannu. Sai ta ga cewa a ikon Allah, wannan yaro kamar dai ɗa ne daga Allah fa. To haka dai Bilkis ta tsinci wannan yaro, sannan da mijinta ya zo ta gaya masa, shi ma dai ta mamaki, can sai ta murna cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala ne ya ba su wannan yaro domin ba su da wannan yaro. Kaɗan ne daga cikin mutane ma suka ji labarin cewa wannan yaro a rijiya ta tsince shi, amma mafi yawancin mutane sun ɗauka ma ita ce ta haifi wannan yaro domin sun san tana da tsohon ciki, amma ba su da labarin cewa ashe cikin ya zube. A don haka sai Bilkis ta zauna tare da wannan yaro nata cikin lumana. To masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan labari namu. Da Allah idan wannan ne karanka na farko na zuwa wannan channel ɗin tamu mai albarka, to don Allah ka danna mana like da subscribe, sannan kuma ka yi mana comment domin mu ji ra'ayinka dangane da wannan labari. Sannan ka manta kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun sake sakin wani sabon labarin. Mu haɗu a labari na gaba, na gode sosai.